Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasin da muke koyar da ku akan harkan forex. Kamar yadda kuka sani, wannan channel tamu ta Hausa akan wannan Esco Broker channel ce wacce take koyar da ku ilimi na wannan harkan kasuwanci domin ka amfana, ka samu abin da zaka taimaka kanka da shi. So kuma kun riga kun sani cewa kowane broker yana da yanayin tsarin da yake kula da ainihin misali customers ɗinsa da komai. So wannan bidiyo muna kawo shi ne direct daga Esco Broker, wanda idan baka da account da su, ya kamata ka buɗe. Akwai link yana nan a description domin samun zama ɗaya daga cikin member na wannan broker, domin amfana da duk wani abu da suke kawowa, garaɓasa da abubuwan da suke kawowa ta hanyar wannan kasuwanci. Kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci ba, yau zan yi mana bayani akan ainihin wannan darasi da kuke gani, gashi nan, a market analysis, wanda yana da matuƙar amfani. Bayan nan in muka gama, za mu zo mu yi ainihin rabe-rabe na analysis, sannan kuma sai mu zo mu yi bayani ainihi da kowanne a ina ya dosa, kuma kowanne me yake nufi. Mun riga mun sani cewa kasuwar forex tana tafiya ne ɓangaren analysis da ake yi domin a fitar da yaushe ya kamata na shiga kasuwa, me ya kamata na siya, me ya kamata na yi. So a wannan bidiyon, insha Allahu, zan mana bayani mu gane menene ma ainihin analysis ɗin gaba ɗaya. So kuma na gaya mana cewa wannan broker mai suna Esco shine broker da ya ɗauki nauyin wannan bidiyo, kuma ya kawo shi ne saboda mutane su amfana. Abin da kawai broker ne yake buƙata shine ka yi rijista, ka dinga aiki da shi, domin duk wani abu da zaka samu ka samu ta ƙarƙashin wannan broker ka dinga wannan. Kuma link yana nan a description idan dai har baka yi ba, so ga link nan, ka samu ka yi rijista tare da shi. So kai tsaye yanzu, insha Allahu, za mu fara bayani akan ainihin wannan bidiyo. Ku yi sauraro lafiya. Ok, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka gani cewa wannan kalma ta analysis ita kaɗai kawai ana ɗaukan ta a yi bayani akan yaya ya kamata mutum ya shiga kasuwa, me ya kamata ka tsara, ka shirya kafin ka shiga kasuwa. Ba a shiga kasuwar forex haka kawai ba tare da an yi wannan abin da aka rubuta a nan gurin ba. Analysis shine ka kula da me ya faru a baya, me yake faruwa yanzu, sannan sai ka faɗi me yake faruwa a gaba. So wannan shine. Shi kuma analysis ɗin yana da rabe-rabe, ya rabu kala-kala, wanda kowanne zan ɗauka na yi bayani a taƙaice, amma a different video kowanne. Kamar yadda kuka gani a nan, wannan broker ya kawo mana guda uku, phases na guda uku. Shine misali menene? Muna da technical analysis, muna wanda shine yake bayani akan chart da ragowar abubuwa. Muna da fundamental analysis, wanda shi wannan analysis ɗin yakan yi bayani akan ainihin news ne da kuma ainihin political abubuwa da dai ya shafi a currency pair ɗin. Sannan akwai sentiment analysis, wanda wannan shi ma zan mana bayani a taƙaice maybe idan na zo ainihin graph ɗinsa ba tare da wannan ba. Amma waɗanda suka fi shahara guda biyun nan su ne technical analysis da fundamental analysis. To kowanne za mu ɗauka mu yi bayani. So kafin mu je nan, me ake nufi da analysis? So yanzu zan karanta mana direct a nan domin mu gane cewa ainihin analysis yana da matuƙar amfani. Kamar yadda suna ya faɗa, bari in karanta mana Turanci saboda waɗanda suke bibiyan mu masu bin yaren Turanci su gane, domin mun yi wannan ne purposely saboda Hausawa. To market analysis, as the name implies, kamar yadda sunan ya nuna, refers to the study of different phases of the market that can affect your trades. Wannan shine yana in aka ce market analysis ko technical analysis ko kuma analysis in general, kamar yadda sunan yana referring ne da kai studying chart ɗinka ko kuma different phases of the market that can affect your trade. Kowane motsi na kasuwa wanda zai taɓa trading ɗinka, wannan shine analysis kawai. Zaka kula da news ne, sentiment ne, fundamental ne ko technical. Wannan phases ɗin da zaka yi studying ka gano me zai faru a wannan trading ɗin da zaka ɗauka, shi ake kira analysis. An gane ai. So idan muka zo nan ƙasa kuma, shi kuma za mu gani traders have to incorporate all of three types of analysis into their trade in order to get better performance and avoid common pitfalls. Duk wani trader da ka sani dole ya yi ta'ammali da waɗannan a guda uku nan: number one, technical analysis; number two, fundamental analysis; number three, sentiment analysis. Dole ka yi amfani da waɗannan abubuwa guda ukun kafin ka riga ka san cewa ainihin kai trader ne, kuma domin ka samu riba. An gane ai. So wannan shine in short. Yanzu abin da zan tafi kai tsaye, zan tafi next slide, zan tafi na nemo mana mu zo mu bayani akan ainihin number one. Za mu zo mu fara akan wannan number one ɗin, ma'ana a technical analysis. Wannan shine bidiyon da za mu yi yanzu, za mu bayani akan wannan na farko kenan. Wannan kenan.
Technical analysis number one, wannan za mu yi bayani a kansa insha Allah. Mu yi sauraro lafiya. Yauwa, kamar yadda muka gani cewa gashi nan yadda kuke gani, mun rubuta technical analysis, sorry. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan, kamar yadda suna ya nuna, shine number one da muka ɗauka, technical analysis. To what is technical analysis? Wannan technical analysis, what is technical analysis? So zan karanta kamar yadda na saba, zan karanta ainihin da turancin domin waɗanda suke bibiyan mu, waɗanda suke understanding yaren turanci, su ma su gane. So technical analysis is the framework, ina karanta nan gurin ne domin kar a barka a baya, gashi nan. Technical analysis is the framework in which traders study price movement. Shine misali gurin da mutum zai studying price movement, motsin price a kasuwa gaba ɗayanta, through the study of past market data. Abin da ya riga ya wuce na data na kasuwa, na chart ɗinka, zaka gano me ya riga ya wuce. To study of wannan price ɗin shi ake kira technical analysis. Meye dalilin ka na yin waɗannan abubuwan? Shine menene? Try to, shine menene? Daga nan gurin, gashi nan, nan gurin, try to, gashi, try to make decision whether to buy or sell. In kai studying me ya faru a baya, me yake faruwa yanzu, sai ka fitar da decision, to kai me ya kamata ka yi. In dai kai wannan abin kawai, in short, ka menene? Ka yi amfani da abin da ake kira technical analysis. An gane ai. Zan ba mu example a chart, zan nuna mana insha Allah. So shi kansa technical analysis ɗin gashi nan, yayi including abubuwa guda uku ne gaba ɗayansu. Ga su nan waɗannan. Na farko akwai studying price chart on trading platform. Kamar in kana amfani da trading platform, MT4 kake amfani da ita, so zaka je ka duba ya price yake tafiya. Shine number one. Wannan number one ɗin kenan, studying number one, studying price chart on platform. MetaTrader 4 kake amfani da ita, Android version ko kuma ainihin PC version. Sannan sai number two, making use of indicators. Shine amfani da indicators akan wannan traders ɗin, duk wannan part of technical analysis ɗin ne. An gane ai. Sannan sai number three, performing wide range of possible action within the trade platform. Sai ka duba ina aka wannan misali, ina price ya fara, ina ya dawo, ina ya je, ina ya taba, ina wayewa, shine number three. So wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da technical analysis. An gane ai. Gashi nan, technical analysis is a framework in which traders study price movement through the study of past market data and try to make a decision on whether to buy or sell based on this study. Based on abin da ka gano kenan. An gane. So na gaya mana cewa technical analysis ɗin nan is part of what is include these three types. Na farko, number one, shine studying price chart on trading platform. Ka gane ya price ɗinka yake tafiya a trading platform. Shine MT4 ɗinka ko trader. Number two, making use of indicators. Zaka iya amfani da indicators. Indicators ya haɗa da moving average, Bollinger Band, RSI da ragowarsu. Sannan performing a wide range of possible action. Ka dadduba ina aka yi kaza, ina aka shiga, ina aka fita, ina aka yi ya cancel kaza yayi wannan duk shine number three ɗin, an gane. So wannan shine bayani akan ainihin technical analysis insha Allah. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan je kan chart na bamu example insha Allah. Ok, gashi nan yanzu misali mun zo kan ainihin chart ɗinmu misali. Za mu ɗauki step na farko, shine studying of the price data. Za mu duba mu gani, misali yanzu ina so na yi technical analysis ɗina, abinda kawai zan yi, zan zo in ce daga nan gurin, misali daga nan gurin zan zo na ce daga nan gurin, daga nan gurin, iya nan gurin, a one hour chart zan duba mai kasuwa take, ko kuma daga nan gurin, misali daga nan gurin iya nan gurin zan ce mai kasuwa take yi. Example nake bayarwa. Iya nan gurin inda na shading. So bari in canjawa wannan ɗin na kala domin mu gani, mu gane. Gashi nan zan canja mai kala. Sorry. Gashi nan, bari in bashi wannan kalar dan na don. So gashi nan, daga nan gurin in na zo as a trader zan ce mai kasuwa take yi. So kowa ya riga ya sani a bidiyo na baya da muke bayani cewa akwai kasuwa kala-kala, akwai ranging market, sorry, akwai ranging, akwai ainihin. So daga nan gurin kowa ya riga ya sani cewa a cikin box ɗin nan kasuwar tana ranging ne. So don haka sai na zo na saka wannan abin da zan saka, ina yin technical analysis. Technical analysis nake yi, duk wannan zane-zanen da nake yi da komai shi ake kira technical analysis. Ina yi studying Price of the data, abin da ya faru a baya, ina dubawa abin da ya faru a baya, sannan domin na fitar da decision. Yanzu misali, gashi nan na riga na fitar abin da ya riga aka riga aka yi a nan gurin. So tunda na riga na fitar, na san cewa kasuwar tana trending up ne. Misali, uptrend take tafiya, ga ta nan. Na riga na san tana trend up, gashi nan na zana wannan na saka. So na san ina da minal a nan gurin, na san ina da, misali, ina da touch ɗaya a nan, ina da touch ɗaya a nan, ina da second touch, kuma gashi an yi break na wannan trend line ɗin. So idan kasuwa ta zo ta taɓa nan, zan iya cewa zan bi ta sama. So kun ga na yi studying wannan fast move ne, sannan na ga tana da trend line, ta yi second touch, first touch, second touch, kuma na samu break of the wannan. So don haka idan kasuwa ta dawo za ta yi sama, idan kuma ta yi breaking nan, zan bar ta ta dawo ta yi haka ta koma ƙasa. So wannan shine ainihin abin da ake kira technical analysis. Technical analysis. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ba na son bidiyon yayi tsayi, so ina son a fahimci abin ne a tsanake, ba na so ya dinga wuce minti 10 da komai. So wannan shine bayani akan technical analysis. A bidiyo na gaban Allah yadda zamu tafi number 2, shine fundamental analysis, da ya ake kula da shi, da ya ake dubawa, da ya wannan. Mi sauraro lafiya. Kada ka manta ka danna like da subscribe a wannan bidiyon in dai baka manta, in dai baka yi subscribing ba. Sannan in baka da account a wannan broker, domin akwai training da suke ɗaukan nauyi na physical training domin ka amfana da shi, so ka buɗe register da shi, sannan ka yi funding account, ka dinga trading da su. A koda wani benefit ya zo, zaka amfana da shi for free ba tare da ka yi wannan ba. So salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.